Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi nasiru sunnati wal islam wa dini bi ahli sunna. Wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa da godiya da jinjina ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ganin damarsa da kaddarawansa ya haɗa mu a cikin wannan masallaci namu na Dihiyatu Ibn Abdullahi Kalbi a irin wannan lokaci mai tarin albarka, ba don koyo ba sai don gudanar da nasiha daga bakin ɗaya daga cikin manyan-manyan malamanmu, a Alfadilati Sheikh Adam Muhammad Albani Gombe, hafizahullahu wara'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare malam, ya kare mishi mutuncin shi da imanin sa tun daga nan duniya har zuwa ranar alkiyama. Da haka malam muna cewa ahalan wasala wa marhaban, jazakumullahu bi khairin ya shekana. Insha Allah malam zai gabatar mana da nasiha, duk da ba za mu ce wannan ita ce ta abu nan ba, kamar wannan malam zai mana taɓa kalashe ne kafin malam ya ƙara haɗa mana wata gagarumar muhadara da zai sake dawo insha Allah. Dan wannan za a fara digon ɗan bani. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu da sauraron abin da malam zai isar mana da shi, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da malam zai karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar. Ya shekuna, jazakumullahu khairan, tafaddal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin iyawarsa da ƙwarewarsa da gwaninta irin tasa da horewarsa ya ba mu lafiya da imani da lokaci da kuma dama ta halartar wannan masallaci mai albarka, masallacin Dihiyatu bin Abdullahi Kalbi. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi a aljannar Firdausi, a nan ƙofar gidan Alhaji Nasiru Adamu, wanda ya gina wannan katafaren masallaci fi sabilillahi don a yaɗa karmar Allah a kuma bauta wa Allah a cikinsa. Kuma wannan ba wai shine masallaci na farko ko kuma aikin da yake na farko wanda ya gabatar ba a rayuwar shi. Yana da aikace-aikace ire-iren waɗannan a gurare mabambanta. Muna addu'a subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da mafificin lada, ya kuma sa bayansa zurriyarsa irin su Himalan Muhammad da sauran ‘ya'yansa su taso da irin wannan aiki su kai shi har zuwa inda ba a taɓa tsammani ba. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. To kamar yadda Malam Awal ya gabatar, asali ya dace a ce na halarci wannan masallaci tun lokacin ma buɗe shi. To ina ga lokacin buɗe shi an samu ɗan tangarɗa ni ina ga ko bana kusa ko dai wani uzuri ya sa ban samu halarta ba. Amma dai mun yi magana da shi malam, kuma mun yi magana da shi Malam Musa akan wannan masallaci. So mun yi ta yi wa shi Alhaji fatan alheri da addu'a da kuma duk wanda suka taimaka har wannan aiki ya zo wannan hali da kuma wannan yanayi. Muna addu'a Allah ya saka kowa da alheri. So yau ma asali na gaya wa shi Malam Awwal ne, na ce masa ya kamata mu zo mu ziyarci nan gurin mu sallar magariba mu ɗanyi koda kalmomi guda biyu.
To ƙarshe dai sai magana kuma ta koma kamar wata ƙwarya-ƙwaryar muhadara. To muna fata Allah ya sa albarka a ciki. Saboda haka tattaunawa da za mu yi a cikin aƙalla awa ɗaya, na yi mata take da gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Insha Allahu ta'ala. Zan yi amfani da ayoyi da na karanta a farkon raka'ar mu ta farko ta wannan sallah ta magariba da muka gabatar, domin ja hankalinmu akan wasu ɓangarori da wasu maganganu na Allah subhanahu wa ta'ala, sannan na haɗa da wani abu da yake nan gabana a cikin akan wayana, domin in ja hankalinmu akan cewa ita wannan rayuwar, wato dole ne mutum ya tsaya tsayin daka akan addinin Allah, ya kuma yi iyakacin yinsa wajen ganin cewa ya nemi yardar Allah a wannan duniyar. Domin idan kuka lura wannan duniyar, wallahi ko ka yarda ko baka yarda ba ma dai duniyar nan tana nema ta kare ne. Yadda al'amura suke ƙara taɓarɓarewa, da yadda zunubai suka yi yawa, da yadda mutane suka yi sako-sako da addini, da yadda mutane suke saɓa wa Allah yadda suka ga dama, kai daga ganin abin da ke faruwa a duniyar nan kasan duniyar nan ta kusa zuwa ƙarshe. To kai musulmi menene naka? Shine duk inda al'amari ya juya, duk inda aka shiga aka fita, duk inda al'amura suka lalace, duk inda al'amura suka tarwatse, al'umma ta tambaɗe, to kai dai ka tsayo akan digadiganka. Ka tsaye akan dugaduganka. To in ka tsayo akan dugaduganka, to sai ya zamanto ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hatadaitu. Ya ku masu imani, Allah ya ce kowa ta kai ta kai wai gobar bera in ji Hausawa. Kowa ya ta kansa, na fata an fahimta. Allah ya ce la yadurrukum man dalla, duk wanda ya bata kar ya dame ku, kuma ba zai cutar da ku ba. Idza hatadaitum, in dai ku din a shirye kuke. Domin karantar da mutane don su shiryu, wannan abu ne wanda ana ta yi. Ɗora mutane akan layi, wannan abu ne wanda ana ta yi. To amma fa ba lallai ba ne fa duk karatuttukan nan da ake yi, da duk ɗora mutane da malamai suke kan turbar da ta dace, ba lallai ba ne ya yi aiki irin aikin da ake buƙata. To shikenan, tunda ba lallai ba ne kowa ya zamanto shiryayye, kimtsatse, gyararre, to menene ya kamata? Kai sai ka zama kintsatse gyararre, sai ya zama duk wanda ya tambaɗe ya lalace, to kai fa bai dame ka ba, domin kai dai ka zama kintsatse. Bari in ba ku misali. Yanzu da za a ce a je lahira sai kowa ya shiga aljanna, sai kai kaɗai baka shiga ba, yaya? Ta yi kyau? Ba ta yi kyau ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma idan da za ka shiga aljanna sai kowa bai shiga ba, ba haka aka so ba, amma kai a gurinka ta yi me? Ta yi kyau. Shine la yadurrukum man dalla idza hatadaitu. Ina fata ana fahimta. Saboda haka istiqama, tsayuwa akan addinin Allah da tsayuwa akan tafarki madaidaici, babu abin da aka turo annabawa da manzanni face wannan. Wannan shi aka turo kowa, kuma shi aka yi umarni annabawa su gaya wa mutane, manzanni su karantar da mutane. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya fara waɗannan ayoyi da magana cewa mutane su tsaya tsayin daka akan al'amarin subhanahu wa ta'ala. Kafin nan wannan istiƙamar an yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama umarni da ita. Allah ya ce masa fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadghaw. Fastaqim, Allah ya ce ka tsayu kama umirta, yadda aka saka ka tsayuwa akan addinin Allah to kai haka. Wa man taba ma'aka, duk wanda ya tuba ya koma ga Allah tare da kai to shi ma ya tsayu. Wala tadghaw, Allah ya ce kar ka yi abin nan, shine abin da suke cewa wai ko gezau ko? To kar ka yi ko gezau. An gane magana da kyau ko? Ka tsaya gyam. Ina fata an fahimci magana. Fastaqim kama umirta. Wa man taba ma'aka, da wanda duk ya tuba tare da kai, wala ta daga kar ka yadda kai rawa, ka tsayi gyam. To shine malamai suka ce lokacin da aka sauka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan aya, kamar yadda ya ba da labari, Kamar da Imam Bukhari ya rawaito a cikin Al'adabul Mufrad, Sayyidina Abubakar ya kalli manzan Allah ya ce, "Naraka qad shibta ya Rasulallah." Manzan Allah, mun ga kayi furfura, ya aka yi? Shekarunka ba su kai kai furfura ba. Dan lokacin da aka yi wannan maganar, Annabi bai kai shekara 50 da wani abu ma a duniya, 40 da kaɗan ne. Sai na Umar ya gaya masa wannan magana. Sai manzo Allah ya ce, "Shayyabatni Hudun wa akhawatuha." Suratu Hud, wanda a cikinta wannan ayar da na jawo take, Allah, manzo Allah ya ce ita ne ta saka ni furfura. Domin tsayuwa akan addini har ka tafi gaban Allah ba matsala, ba abin da ya kai shi wahala jama'a. Ba a gurin ni da kai ba, hatta a gurin annabawa. Da haka Allah yana ce masa, "Fastaqim kama umirta," ka tsaya yadda aka umarce ka. Manzo Allah sai ga furfura ta feso masa lokaci guda. Shi yasa zaka ga wani malam ba wai shekarunsa ya kai ya tsufa ba ne ko ya kai ya furfura ba ne, amma fureja ta yau da gobe, ko dai furejar ta da'awa idan malami ne, ko dai furejar wato iyalai idan mutum babban mutum ne wanda yake da family da yawa, ko furejar kasuwa idan mutum ɗan kasuwa ne, ko furejar shugabanci idan mutum wani shugaba ne wanda yake dafa da wata madafar iko, wallahi lokaci guda zaka ga ya furfure ta ko ta ina. Allah ya saka wa doktor, ko mu ce professor Muhammad Mansur Sokoto, Allah ya saka mishi da alkhairi. Las zuwansa wannan garin a masallacinmu na Miyetti ya lacca, wallahi gemunsa baki kirin, babu furfura ko ƙwaya ɗaya. Amma yana komawa bai wuce wasu watanni ba sai ga duk gaba ɗaya, ba wai maganar wani irin namu nan tsumbure hakan nan ba, ko ta ina. Ina fata an fahimta. Me ke jawo wannan shine yanayin fureja na da'awa, yanayin furejar al'umma, yanayin furejar harkokin yau da gobe. Amma idan da za a ƙirga shekarun sai a ga bai kamata a ce mutum ya furfure ba. To shine a waɗannan ayoyi da muka jawo, Allah ya ce wa al'ummar manzan Allah, "Innal ladhina qalu rabbuna Allah," lalle waɗanda suka buɗu baki suka ce Ubangijinmu mahalicinmu shine Allah, thumma istaqamu, sannan suka tsaya akan haka. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, waɗanda suka buɗu baki suka ce Ubangijinmu fa shine Allah, ma'ana suna bautawa Allah sau da ƙafa, ba sa rawa wajen bautawa Allah, ba sa shirka, ba sa bid'a, ba sa aikata manya-manyan zunubai da duk wani nau'in abin da zai iya antaya su a wuta ba sa yi. Thumma istaqamu, kuma bayan sun yi imanin da Allah, suka yarda da Allah, suke bauta mishi shi kaɗai, ba sa haɗa shi da kowa cikin bauta, suka kauce wa duk wani nau'i na bid'a da kurafat da abubuwan kirkire-kirkire na banza, sannan kuma suka tsayo akan haka, ba su yi rawa ba, ba su motsa ba. Thumma istaqamu. Allah ya ce to irin waɗannan mala'iku mutanen lokacin mutuwarsu ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku suna sassauƙa a kansu. Me mala'ikun suke ce musu? Allah ta khafu, kar ku ji tsoron rabuwarku da duniya yau. Wala ta hazanu, kar ku yi baƙin cikin gamuwarku da Allah a filin tashin alkiyama. Kar ku ji tsoron gamuwarku da Allah, ba ku da matsala da shi. Kar ku yi baƙin cikin rabuwarku da abin da kuka tattala a nan duniya, ko dai na dukiya ko na iyalai ko ma na menene. Allah ta khafu wala ta hazanu. Sannan abu na uku, wa abshiru bil jannati, muna muku albishir da cewa yau Allah zai saka ku a aljanna. Allati kuntum tu'aduna, wanda aka yi muku tattalinta, aka yi muku tanadinta, aka killace muku ita. Sannan sai su sake ce musu, nahnu awliya'ukum, mu ne fa majibintan lamarinku, mu ne waliyanku, mu ne masu ƙaunarku, fil hayatid duniya, tun a nan duniya, wa fil akhirah, haka kuma a lahira ma mu ne majibintan lamarinku. Me matsalarku? Sannan sake ce musu, walakum fiha ma tashtahi anfusukum, aljannan nan duk abin da ranku take sha'awa to za ku same shi. In goruba kake buƙata aljanna akwai ta jama'a. Ina fata an fahimta. Ka san haka kawai sai mutum wace ya ce wallahi marmarin goruba nake, to akwai ta aljanna. Amin amin. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranku take sha'awa za ku same shi.
Walakum fiha ma tad'una, kuma duk abin da kuka kira a kawo muku za a kawo muku. Daga kaga abu kaza kana ƙoƙarin nuna shi, sai ga mala'iku sun iso da shi. Allah ya sake cewa ku ce musu nuzulan min ghafurin, daga wannan gafara shine Allah, rahim, wanda kuma yake mai rahama. Nuzulan min ghafurir rahim. Sai Allah ya ce wa man ahsanu qawlan, dan Allah wa yafi kyautata magana mimman da'a ila Allah, sama da wanda yafi kyautata magana sama da wannan mutum, mimman da'a ila Allah. Sannan bugu da ƙari, in ji ‘yan ƙwallo, bayan ya kira ga Allah kuma shi ma ya aikata haka, shine wa amila salihan, ya aikata aiki nagari, ya kira mutane su yi abin da ya dace, kuma shi ma ya aikata aikin kirki. Wa ƙala, kuma ya buɗu baki ya ce inna ni minal musulmina, lalle ni ina cikin musulmi. Ya ku ‘yan uwana musulmi, ku gane babbar buƙatar Allah da kai shine ka zama cikin musulmi. Dama martaba ce guda uku, to kar ka yadda baka taka ta farkon nan ba aƙalla, in ma baka taka ta biyu ko kuma zuwa ta uku ba. Martabar farko ita ce al'islamu, martaba ta biyu ita ce al'imanu, martaba ta uku ita ce al'ihsanu. To waɗannan martabobi guda uku malamai suka ce bai yiwuwa ka je ta ƙololuwar he ka biyo daga ta farkon. Mutum bai zai zama mai imani ba sai ya zama musulmi, sannan ba zai zama mai imani ba sai ya zama, bai zai zama mai ihsani ba sai ya zama mai imani. A ƙarƙashin wannan suka ce dukkanin mai imani musulmi ne, amma ba dukkanin musulmi ne mai imani ba. An gane maganar da kyau ko? Dukkanin mai imani musulmi ne, amma ba dukkanin musulmi ne mai imani ba. Har ilau kuma dukkanin mai imani, dukkanin muhsini mai imani ne, amma ba dukkanin mai imani ne muhsini ba. Al-islamu dai kowa ya sani, arkanul islam kowa ya san su. An tu'mina billahi ko wa madha wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, arkanul iman. Arkanul islam kuma an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-sala wa tu'tiya az-zaka ko wa tasuma Ramadan, sai me, wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila. To wanda ya taka matakin musulunci, to wannan ana kyautata mar zaton idan ya dage a musuluncin zai iya kaiwa matsayin imani. To amma malamai suka ce ko da matakinka bai kai ka zama mu'mini ba, mu'mini mai imani ba, to kar dai ka yadda ka sauko daga martabar musulunci. Domin duk annabawan nan wani abin da zai baka sha'awa ya burge ka, babu abin da suke alfahari da hima sama da musuluncin. Karanta Annabi Yaqub me ya ce? Am kuntum shuhada id hadara Yaqub al maut id qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida, sai ya ce me? Wa nahnu lahu. Me yasa bai ce wa nahnu lahu mu'minuna ba? Saboda martaba ce wadda ita ce ta farko, daga ita ne ake kaiwa martabar imani. Da haka ita ya kamata a fara ambata. Kamar mutum ne a ce ya zama professor amma bai yi secondary school ba, zai yiwu? Eh Alhaji, ba zai yiwu ba ai ko? To haka bai yiwuwa mutum ya zama mai imani sai ya biyo ta hanyar menene? Musulunci. An gane magana da kyau ko? Don haka malamai suka ce wannan shine matakin farko. Kaga Annabi Yaqub da ya tahi bai ce wa nahnu lahu mu'minuna ba, sai ya ce wa nahnu lahu muslimuna, mu musulmi ne ga Allah. Annabi Yusuf Da ya zo yana gode wa ni'imomin da Allah ya yi masa, ya ce rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Sai ce me? Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Yace ya Allah, rabbi, ya Ubangiji, qad ataitani min al-mulki, Allah ka bani mulki, wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, ka sanar da ni fassarar mafarki. Annabi Yusuf duk mafarkin da ka zo da shi zai fassara maka. In ma ƙarya kai to zaka jiyo ta, ba ruwansa. Ka san haka kawai mutum sai ya ce ya mafarki kuma ƙarya yake yi. An taɓa samun irin wannan lokacin Ibnu Sirin, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai masu fassara mafarki. Wani ya zo sai ya ce wa Ibnu Sirin ya yi mafarki ya hau kan tukullumar gidansa yana kwarma kiran sallah. Ibnu Sirin sai ya mika masa hannu ya ce assalamu alaikum warahmatullah, ina taya ka murna. Ya ce me ya faru? Ya ce gobe za ka je aikin hajji insha Allah. Ya ce masha Allah. Ce kai to na gode, na gode. Baɗi kuwa tana yi sai gashi Allah ya hore masa, sai gashi ya tafi aikin hajji. Ashe wani yana gefe shi ma ya ji, da ya ga wannan ya tafi shi ma sai ya zo ya sami Ibnu Sirin ya ce ala gafarta mana, ai kwa na yi mafarki na hau tukullumar gidana ina kwalma kiran sallah. Ya ce inna lillahi wa inna la ilaha. Ya ce malam me ya faru? Ya ce kai kuma baɗi za ka yi sata za a yanke ma hannu. Ya ce malam wallahi da wasa da ke. Ya ce ai billahi lazi sai an yanke maka hannun nan. Ya ce ka jira kawai. Ya ɗauka abin kawai faɗa ake yi, a yanko kawai a faɗa. Ya ce don haka lalle za a yanke maka hannu tabbas. Kuma wallahi jama'a sai da abin nan ya faru. Daidai shekara kwa tana kamawa kwa ya je ya saci wani abu aka kama shi, kuma aka duba abin aka ga ya kai rubu'u dinar, aka yanke mishi hannu. An gane maganar da kyau ko? To Annabi Yusuf duk mafarkin da ka zo masa da shi ko na gaskiya ko na ƙarya wallahi zai fassara mashi. Dan haka yake gode wa ni'imar Allah, yana cewa rabbi qad ataitani minal mulk, Allah lalle ka bani mulki, wa 'allamtani min ta'wilil ahadith, ka sanar da ni fassarar mafarki, fatiras samawati wal ard, Allah kai ne kai kage sammai da ƙasai. Arziki na ƙarshe da nake so kai min ya Allah, tawaffani musliman. Ka ji fa, annabin Allah ne, manzan Allah ne, wanda ba martaba da matsayi a duniya da ya kai na annabta ko na manzanci. Duk duniya babu appointment ɗin da ya kai Allah ya ce kai annabi ne. Duk wani appointment da za a baka a duniya bai kai a ce maka kai annabi ba ne ko kai manzo ba ne. To Allah ya masa wannan, amma tare da haka addu'a yake Allah ya ɗauke shi yana menene? Musulmi. Tawaffani musliman, sai ce wa alhiqni bis salihina. Annabi Muhammad jama'a sallallahu alaihi wasallama, farin jakada babba dan Abdullahi, ka Ahmadu la yunsha wala huwa yunsha'u, in ji Alfazazi a cikin 20 tuwo 20 miya. An gane magana da kyau ko? 20 ne kenan ko? Yawwa. Shi da kansa alfahari yake da cewa shi menene? Shi musulmi ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu, sai ce me? Wa ana awwalul muslimina. Ni ne farkon wanda suka miƙa wuya zuwa ga Allah. Annabi Suleiman da ya zo yana magana akan Balkisu jama'a, lokacin da aka ɗauko masa gadonta, ƙila a haka za a arshuki? Ƙalat ka annahu hu, sai ce wa utinal ilma min qabliha wa kunna muslimina. Ƙila aka ce mata a haka za a arshiki, haka gadonki yake? Qalat Balqis sai ta ce ka annahu, kamar dai shi hu shine ma. Ina fata an fahimta. An ƙure ta, an gama ƙure iliminta da mulkinta, ta ce shi ne. Sai Annabi Sulaiman ya ce wa utinal ilma min qabliha, dama mu su Annabi Sulaiman an ba mu ilimi kafin ita, wa kunna musulmi ne, daga cikin ni'imar da Allah ya mana kuma mu musulmi ne.
An gane magana da kyau ko? Saboda haka farkon abin da ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya sani, wallahi ka tabbatar da cewa wannan addinin da kake cikinsa, to kar ka yadda ka bar shi. Da haka innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Sai Allah ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Sai Allah ya yi wata magana wanda take da ban sha'awa a cikinta. Allah ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Mummuna da kyakkyawa ba sa haɗuwa guri ɗaya jama'a. Idfa billati hiya ahsanu, ka tunkuɗe da wacce tafi kyawu. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun, sai a wayi gari tsakaninka da wanda da gaba ce, in dai za a yi maka mummuna kai kuma ka yi mai kyau, to sai an wayi gari tsakaninka da wanda gaba yake yi da kai, ka annahu waliyun hamim, sai ya dawo majibincin lamarinka kuma ɗan gani kasheninka. Shi yasa alaƙarka da maƙocinka, alaƙarka da wanda kuke zaune rumfar kasuwa, alaƙarka da ainihin wato abokanka a gurin karatu, alaƙarka da lakcarori wanda kuke karantarwa a jami'a, alaƙarka, alaƙarka, alaƙarka da koma wane ne, ko ya munana ma, daure, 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 cije ka kyautata mishi kai kuma. Shi yasa a can gaba Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Ba mai iya yin haka fa, a munana ma kai kuma ka kyautata, ba wanda yake iya haka sai wanda Allah ya kimsa masa haƙuri. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim, ba mai iya yin haka sai wanda Allah ya sa yana da rabo a lahira fa. In dai baka da rabo a lahira ba za ka iya ba, amma in Allah ya tsaga kana da rabo a lahira, to za a munana ma kai kuma ka kyautata. Wanda daga cikin magabata ya samu labari wani yana ta zunduma mishi ashar, yana ta zagin shi, duk inda ya zauna sai ya zage shi. Ranan kawai sai ya haɗa gara, abin da Bahaushe ke cewa gara, kayan abinci, kayan miya busasshe da kuɗi, ya bare ce a kai mishi. Matar shi ta ce, haba algafa ta malam, mutumin nan fa kai da kanka kake cewa kana jin labarin yana ta zagin ka. Ya ce i. Ta ce to kuma ka ɗebi wannan abubuwa duka bai ga masoyanka su wane da wane da wane da wane suna ta yabanka, kuma shi yana ta zagin ka, ka ɗauka ka bashi. Ya ce baki ji abin da Allah ya ce ba ne, wala tastawil hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsanu fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Ya ja mata wannan aya. Ya ce don haka barni kawai, na san me nake. Da aka kai masa aka ce in ji wane ne, ya ce a shi ba shi aka aikowa ba. Aka ce a wallahi kai ya aiko. Ya ce a ni gaskiya ni ba ni ba ne, saboda ya san baya mar da daɗi jama'a. Ina fata an fahimta. Aka ce wallahi kai ne. Ya ce to shikenan. Ya dai karɓa amma dai bai yarda ba, tunda dai an matsa sai ya karɓa. Ya je ya buɗe buhu ya ga kayan abinci, kayan miya, kuɗi a ƙulle. Ai sai ya taso ya zo ya same shi, suka gaisa. Ya ce saƙo ne na gani aka ce kai ne ka aiko a bani. Ya ce eh wallahi ai buhun ma ya yi kaɗan ne, akwai sauran ma barin fito ma da hitin da Allah ya sa ka zo sai ka wuce da shi. Wallahi malam ya shiga ya ɗauko sauran, ya ce masa ga sauran, wallahi buhun ne ya kaɗan, ka yi haƙuri. Ya sa dama mun yi akan shi wanda ya kai zai zo ya karɓi sauran, kuma tunda Allah ya sa ka zo to gashi. Sai ya ce to wani ka yi haƙuri. Ya ce a'a. Ya ce ya kuma ma kyauta kana ban haƙuri, ya ka ce zagin ka nai? Ina fata an fahimta. Sai ya ce a kai baka zage ni ba, ka min kyauta, amma ni na zage ka. Ya ce amma don Allah ka yafe mu. Ya ce na yafe maka wallahi malam.
Ya ce to na gode. Aka ce sanda ya dawo duk wani majalisi da ya san ya je ya zagi alhajin nan, to sanda ya koma kuma ya je warware zagin nan. Duk inda ya zauna ya zage shi, sanda ya je ya warware wannan zagin. Shine Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, yake rera wasu baituka akan irin waɗannan abubuwa ɗin. Yace idza kasurat zunubuka fil baraya wa sarraka an takuna laha ghita'u, ya ce tasattar bis sakha'i wa kullu aibin yughatihi kama qila sakha'u. Yace wa in kasurat uyubuka fil baraya, in matsalolinka suka yi yawa a cikin jama'a, duk inda aka zauna zaginka ake yi, ya ce to tasattar bis sakha, ka yi ƙoƙari ka ware wasu ɗan maƙudayen Allah ya hore ma, ka yi wa mutane kyauta, musamman wanda ka ji suna zagin ka. Kar ka yadda wai dan ka ji ana zagin ka ko ka ji wane yana aibanta ka, ka ɗauki gaba da shi. Allah ya ce ka kyautata mishi, zai dawo ɗan gani ka sheninka in dai kai haka. Ya ce tasattar bisa ka yi ƙoƙari ka dinga kyauta da sadaka da alheri. Wa kullu aibin, ya ce domin ina mai tabbatar maka duk wani aibi da ka sani a duniyan nan, yughatihi kama qila sakha'u, kyauta da sadaka da taimako yana lulluɓe shi. Ana wayar gari babu shi. Amma kai kenan kankamo jiran rabo, duk abin da ka samu kai ka sani, kanka ka sani, na fata an fahimta. Kuma ba ka so a zage ka, a wannan kai ma wasa kake yi. Da haka Allah ya ce musu, ko ya ce mana, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Babu wanda zai iya haka sai wanda yayi haƙuri da al'umma, yayi haƙuri da jama'a, yayi haƙuri da wanda Allah ya haɗa shi mu'amala da su. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Kuma ba mai yin haka sai wanda Allah ya sa yana da rabo. Sai Allah ya sake cewa wa in ma yanzaghannaka min shaytan nazgu. Da a ce yau za a wayi gari wata fusga ta shaydan ta zo maka, hasan haka kawai sai kawai ranka ta dinga riya ma aikata aikin banza, ko kuma wani sabo zai gifta kana dab da ka aikata, zuciyarka tana ziga ka. To meye mafita akan wannan? Allah ya ce fasta izbillah, kayi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innahu huwas samiul alim. Yasa a wani guri yake cewa innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tazakkaru fa idza hum mubsirun. Allah ya ce innal ladhina taqaw, lalle waɗanda suka ji tsoron Allah na gaskiya, idza massahum ta'ifun minash shaitan, idan wata fusga ta shaitan ta zo ta same su, tazakkaru, nan da nan sai su ankara, nan da nan sai su tuna Allah, nan da nan sai su gano makircin shaitan. Fa idahum mubsiruna, sai kaga sun gane shaidan abin da yake so ya shirya musu na kutun gwila, nan da nan sai su gane shi. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata da ni da kai dukanmu mu yi ƙoƙari mu gyara. Sannan wallahi mu sani, ita wannan istiqamar da tsayuwa kan addinin Allah, wallahi dabaraka da wayanka bai isa ya saka ka ka samu tsayuwa akan addinin Allah ba, akan gaskiya ba, akan daidai ba, sai abubuwa guda uku. Abu na farko shine yin ka saboda Allah. Duk abin da za ka yi, ka sa a ranka cewa dan Allah kake yi, ba ka yi don wata buƙata ta duniya ko kuma don wani mutum a wannan duniyar. Idan mutum ya wayi gari yana yin abubuwa, yana riya wasu bukatu a ransa, yana kawowa cewa wani abu yake nema, wallahi ba zai samu istiqama ba jama'a. Ka sa ikhlasi a ranka, ka sa cewa dan Allah kake duk abin da za ka yi na addini ko na mu'amala ko na zamantakewa. Kar ka kuskura, kar ka kuskura shaidan ya baka dama a ranka cewa wani buƙata kake da ita a nan duniya. Ka bari Allah ya biya ka. Abu na biyu shine ka dinga addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sa ka dace, kuma ka tsaya akan abin da ake buƙata ka tsaya.
Domin abin in ba da addu'a ba, wallahi ba za ka iya ba. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana, ya ce liman sha'a minkum an yastaqi, wanda ya ga dama a cikin ku ya tsayu kan addinin Allah, ya tsayu kan gaskiya, ya tsayi kan amana, ya tsayi kan addini. Sai kuma ya sake cewa wa mata sha'una illa an ya sha Allahu rabbul alamina. Ko kun so ku tsayu akan addinin, wallahi tallahi in Allah bai so ba ku isa ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ashe kenan abin yana buƙatar ka dinga addu'ar dacewa a gurin wa? A gurinsa subhanahu wata'ala. Da haka ka yi don Allah kuma ka yi addu'a Allah ya datar da kai. In ba haka ba, to za ka zo ka yi ta yi kuma sai ka ga sheɗan yana galaba a kanka, sai ka rasa me yake faruwa. Baka sa ikhlasi ba ko baka neman dacewa a gurin Ubangiji. Abu na uku da zai sa ka samu istiqama shine ka dinga imtisali bi awamirillah wal imtisalu bi awamirin nabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda duk Allah ya ce ayi, ka yi ƙoƙari ka yi. Abinda annabi ya ce ayi, ka yi ƙoƙari ka yi. Abinda annabi ya ce a bari, ka bari. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a bari, to ka yi ƙoƙari ka bashi. Yasa Imamun Shafi'i, kamar yadda Malam Albarbahari ya rawaito a cikin littafinsa Sharhu Sunna, yake cewa amantu billah wa bima jaa anillahi ala muradillahi. Ni na yi imani da Allah, in ji Imamun Shafi'i, na kuma yi imani da duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya zo da shi, kuma na yi imani da shi a bisa yadda Allah ke nufinsa. Kun san hikimar da ya sa Imamu Shafi'i ya faɗi wannan? Ta iya yiwuwa Allah ya faɗi wata magana, Allah ya faɗi wata magana, amma kai baka gane menene ba manufarta ba. Haka ne ko ba haka ba? To ko da baka gane ba dai, abin da Allah ke nufi da wannan magana ka yi imani da shi. Magana ta ƙare ko bata ƙare ba? Ta ƙare. Hikima ne irin ta malamai. Don haka ya ce amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillahi. Na yi imani da Allah da kuma abin da duk ya zo daga gurin Allah a bisa abin da Allah ke nufi. Sannan ya sake cewa wa amantu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bima jaa an rasulillahi ala muradi rasulillahi. Na yi imani da manzan Allah, sannan na yi imani da duk abin da ya zo daga manzan Allah. Kaga cewa duk abin da ya zo fa, da wanda ka samu labarinsa da wanda baka samu labarinsa ba, ko da wanda har ka iya damar samun damar aiki da shi da wanda Allah bai baka damar kai mai ba, duk dai ka yi imani. Ya ce kuma a bisa yadda annabi ke nufi da wannan abin ko wannan magana. Ma'ana ko da a bakinka baka furta ta yadda annabi ya furta ba, ko da a ce a gaɓoɓinka baka aikata yadda annabi ya aikata ba, to ka dai yarda da yadda annabin ya aikata. Kaga shikenan ka cika abin da ake buƙata ya samu. To waɗannan abubuwa jama'a duka suna daga cikin hanyoyin gyara alaƙar mu da Ubangiji. Shine ma'anar lakcar tamu na cewa gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Amin summa amin malam. So wannan shi ya kawo mu kuma zuwa ga wannan zai taimaka maka wajen ka dogara ga Allah akan duk abin da ka sa a gaba. Wannan abun mai daɗi ne ko marar daɗi ne, yadda kake buƙatarsa ne ko kuma ba yadda kake buƙata ba, matuƙar dai haka Allah ya rubuto ya turo, to ka yi imani da shi kuma ka yarda da shi kuma ka dogara ga shi subhanahu wata'ala. Ba mai baka, ba mai hana ka sai Allah. Ba mai cutar da kai, ba mai amfanar da kai sai waye? Sai Allah. Ba mai amsa bukatunka ya yaye maka matsaloli da damuwoyinka sai waye? Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahun ma Allah. Wa ke amsa addu'ar wanda ya shiga tsananin buƙata in ba Allah ba? Idza da'ahu, wa ke yaye matsala ko damuwa? Wa yakshifu su, wa ke sanya ku ku zama mayau a doron ƙasa? Allah ya ce a ilahun ma Allah, akwai wani Allah da yake muku wannan aikin in ba Allah ba? Babu. Saboda haka sai ka dogara ga Allah. Shi yasa malamai suka ce abubuwa guda 11 ayoyi guda biyu take ɗauke da su. Idan mutum ya yarda cewa babu inda za a same su sai a gurin Allah, to magana ta ƙare, baka da tashin hankali da kowa. Shine qulillahumma Malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Abubuwa guda 11 in ka yadda da su, ba wanda ya isa in a kansu in bawa ba Allah ba, to ka gama. Duk wata hayaniya ta duniyar nan ai ta yi, kai ba ruwanka wallahi. An gane magana da kyau ko? Ba ruwanka. Ka ce ƙulillahumma malikal mulki, ka ce musu Allah shi ne mamallakin mamallaka, mamallakin mulki. Ashe duk wani mai mulki a nan ba zai mai ba tsorata ka ba, domin shi ma yana da sarki, shi ne sarki Allah, ko ba haka ba ne? Saboda haka kar ya firgita ka, tunda shi ma a ƙarƙashin Allah yake, Allah shi ke gudanar da shi. Sannan tu'til mulka man tasha'u, ashe ba wanda ka gani da mulki face waye ya bashi? A to in haka ne, da ni da kai duk ba mu fi ƙarfin Allah ya ba mu ba, dan su ma ba wani zane suke da shi na musamman, ko ba haka ba ne? Ko kuma wani magana suka iya wanda Allah ya kalla ya ɗauka ya me ya ba su ba, ko ba haka ba ne Alhaji? Ko ba haka ba? Saboda haka Allah nan da ya bashi, kai ma in ya ga dama zai baka. Tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha'u. Duk wanda ka gani ya ɗaukaka, wa ya ɗaukaka shi? Allah ne ya ɗaukaka shi. Ashe kai ma idan ka bi shi to za ka sami menene? Ɗaukaka. Dama kuma ya faɗa, man kana yuridul izzata falillahi izzatu jami'a. Wanda yake neman izza, to gaba ɗaya izzar duniya a hannun wa take? A hannun Allah. Gaba ɗayanta a hannun Allah take. Da haka wato izzu man tasha wato dhillu man tasha'u, kuma Allah kai kake kankantar da wanda kaga dama. Duk wanda ka gan shi ya dankwafe, wa ya dankwafar da shi? Allah ne. Wato dhillu man tasha. Sannan biyadikal khair, a hannunka alheri yake ya Allah. Duk alheran duniya, wani Allah ya bashi gida, wani Allah ya bashi mota, wani Allah ya bashi jari, wani Allah ya bashi aiki mai tsoka, wani aiki yake yi a TETFund, wani aiki yake a NNPC. Duk wani alherin duniya daga gurin wa yake zuwa? Daga gurin Allah. Ka nema kawai, wallahi zai baka. Yasa akwai wani abokinmu, shi yayi karatu, yayi karatun boko. To sai abokanmu suna ce masa, ka je kaka nema aiki gurin wa? Ya ce wallahi ba zai je ba, yi ba zai je ba. Ayi ayi da ya ce wallahi tun da na yi karatu kuma Allah shi ke bayarwa, ya ce wallahi ba gurin wanda zan je in roƙa. Kun san me yake yi? Idan ya ji labari za a ɗauki aiki a ministry kaza, kawai sai ya wanka. Wallahi ya burge ni bawan Allah nan wallahi. Sai ya wanka, ya shafa mai, ya photocopying files ɗinsa, kawai sai ya tafi. Sai ya tafi ministry. Kuma in ya je sai ya tsume ya ɓata rai. Wallahi ya je ofis ɗin sai ya ce ya zo gurin ogawa ne. Wa ya aiko kai? Ce a no, ba wani ya aiko, na zo gurin shi. Tun ana kore shi wallahi malam har aka abun nan. Kuma wani abu da yake yi na tsiya, ka san mutane da rainin hankali, idan ya tashi in ya tafi sai ya daina yin Hausa. Ya iya turanci yadda ka san ɗan gidan mangwafa. Da haka wani masinja masinja bai iya turanci ba, in ya zo ya buga bar ƙwaya ɗaya ya ce a oke oga ka zo, to shiga shiga bismillah, ba zai iya bashi amsa ba. Wallahi na faɗa ma, buga turanci kawai sai a nuna mara ce bismillah, have a seat, sai ya zauna. Jama'a, wannan bawan Allah shan da ya kusan shekara 3 da gama makaranta yana wannan abun. Kun san yanzu yana ina? Wallahi yana NNPC a Abuja. Bai taɓa, kullum muka yi waya da shi nakan ce masa to kai ba za ka roƙi? Ya ce malam ku kuka ce Allah ne ke bayarwa, kuma Allah ya bani. Zoliyarsa nake yi, abokinmu ne, tare muka tashi. Wallahi ya ce bai taɓa zuwa gurin wani neman abin da ya ce wai ya ce masa ya mar alfarma, a'a, shi in ya ji ana ɗaukar ma'aikata zai tafi. Ya je ya gabatar da kansa, shi ya yi karanta kaza, ya karanta kaza, ga takardunsa, kuma ya zo a ɗauke shi. Wataran a kore shi, wataran a yi wane ne, da haka da haka da haka. Allah ya ce kai tunda dai a guri na kake nema, je kana baka. An gane magana da kyau ko?
Saboda haka malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair. Abu na shida, innaka ala kulli shay'in qadir. Lalle kai mai iko ne akan komai ya Allah. Duk wani abin da ka gani a duniyar nan Allah ne ke iko da shi. Kuma shi wanda yake ikon nan da shi, wallahi idan ka ba Allah sai Allah ya tankwaro wani mai akwai, wallahi sai ya baka. Ba yadda ka iya sai ya baka. Ina jin ba ku manta ba, wanda suke bibiyar huɗu ba ta za su ji wata kissa da na bayar. Wani mutum ya kira wani ɗan siyasa a garin nan ya yi ƙarya da sunana. Ina jin kun ga bidiyon aiko? Ya yi ƙarya da sunana cewa na aika ina buƙatar taimako a gurin shi. Shi kuma sai Allah ya taimake shi sai ya yi bincike. Da ya bincike sai ya samu ba ni ba ne. Sai ya kira wani yaron sai ya ce ka je ka tambaya min Malam Albani, saboda abin da ya faru shi ban taɓa hulɗa da shi ba, ko gaisawar waya ba mu taɓa mai da shi ba. Ko babba ne a garin nan, ɗaya ne daga cikin manyan 'yan siyasar garin nan, ba abin da ya taɓa haɗa da shi, shi ya san haka. Sai ya tuna yanzu alaƙar farko da za ta fara tsakaninmu a ce na zo ina roƙonsa wani abu, sai ƙwaƙwalwarsa bata bashi ba. Ya ce kai bai yadda ba, bai yadda ba. Wallahi malam sai ya bincika, ya bincika sai ya samu ba ni ba ne. To kun san me ya faru? Kuɗin da ya ware yana so ya ba wannan mutumin a matsayin ni, da ya gano cewa ba ni ba ne sai ya ce to kuma ni ɗin kuma sai ya bani wannan kuɗin wallahi. Na ce masa Alhaji kar ai haka, ya ce a'a ba za a yi. Na ce a'a ya haka, ya ce ƙwarai da gaske. Na ce to ba damuwa. Na ce a'a ya haka Alhaji, ya ce ƙwarai da gaske malam, tun da dai ba kai ka roƙa ba, ƙarya aka yi da sunanka, to kawai yayo ma farauta, saboda haka kawai ka karɓa malam. Na ce to na gode. Ka gani Alhaji, ka ga mutum yana zaune, yana zaune Allah ya kawo masa. To saboda haka wallahi in ka roƙi Allah ka tsaya akan al'amarin Allah, wallahi sai Allah ya maka, sai Allah ya maka inda baka zato. To saboda haka qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Abu shida ko sai ya ce to tulijul laila fin nahari. Allah kai ne kake fitar da dare a cikin menene? Yini. Yughshil lailan nahara yatlubuhu hafitha wash-shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahul khalqu wal amru fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Saboda haka tulijul laila fin nahar, Allah kai kake fitar da dare daga cikin yini. Wa tulijul nahara fil laili, kai kake shigar da yini kuma cikin dare. Wa tukhrijul hayya minal mayyit, abu na tara, kai ne kake fitar da menene? Mai rai daga cikin matacce. Wa tukhrijul mayyita minal hayyi, kuma kai kake fitar da menene? Matacce a cikin menene? Mai rai. Malamai suka ce ana nufin sai ka ga mutum musulmi ɗansa kuma menene? Kafiri. Kamar yadda Annabi Nuhu Allah ya jarrabe shi da ɗansa kafiri. Kaga macacce ne aka fitar daga cikin menene? Rayayye. Ko kuma ka samu an fitar da rayayye daga cikin menene? Macacce, kamar Annabi Ibrahim dawa da mahaifinsa. Kaga shi annabin Allah, uban annabawa, babansa kuma menene? Kafiri. Shine wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Sannan kai kake azurta wanda kaga dama idan kaga dama, ba tare da ya wahala, ba tare da komai ba. To waɗannan abubuwan guda 11 duk wanda ya gane ba mai yin su sai waye? Sai Allah, kuma ya yadda kuma yake aiki akan haka. To ina mai tabbatar muku wallahi ba shi babu wahala a wannan duniyar. Ko ya wahala sai dai jarrabawa, domin shi Allah in ya ga dama jarrabawa zai iya yana yi wa masu imani ma. Kai balma annabi ya nuna cewa ashaddun nasi bala'an al'anbiya'u thumma al'amsal bal amsal. Wanda suka fi kowa fuskantar jarrabawa a duniyar nan su ne annabawa, daga su sai wanda suka biyo bayan su wajen imani da Allah. Duk mutumin da ya riƙe Allah to ya sani ya kama hanyar jarrabawa, sai dai ya haƙuri. Kuma ana jarraba shi ne don a cika masa ni'ima a gobe menene? Alkiyama. Saboda haka ba wai gwaninta ba ne mutum ya ce a ni ai ni ba da matsala. A'a, wannan kuma abin da kake faɗa shi ma kansa matsala ne kuma. Ka ce kai baka da matsala, to faɗin ka kansa matsala ne. Yana da kyau yau ka ji baka da lafiya, gobe ka ji ka garau. Yau an samu, gobe ka ji ka rasa. Yau an ci riba, gobe ka tafka asara.
To in har haka tana faruwa a rayuwarka, to ka sani wannan shine cikatan ni'imarka ta lahira. Amma a ce kai garau ko ta ina fayau, kai, alquran akwai ero, billahi allazi la ilaha illa akwai matsala. Eh, baka ji Abdurrahman dan Auf abin da ya faru da shi ba? Abdurrahman dan Auf lokacin da ya hijira zuwa Madina, duk abin da ya taba sai ya zama kuɗi. Duk wani abu, ma'ana da ko ƙasa ya ɗiba ya je kasuwa sai ya samu riba a kanta, saboda tsabar albarka da Allah ya saka wa rayuwar shi. Kai, da ya ga abin ya yawa, ya zo ya ce, ya Rasulullahi, anya anya ba rabona na lahira nake ci ba kuwa? Ya ce wannan abu ya yi yawa, komai na taɓa ya yi albarka. Annabi ya ce, a kar ka damu. Ya ce wallahi tallahi ba rabon lahira kake ci ba. Ya ce alheri ne, akwai bayan Allah da a cikinsu Allah ke zaɓa ya ta tumbuɗo musu albarka. Ko me suka ɗan taɓa, ɗan kwangila kaɗan sai ka ji wasu miliyoyi sun shigo. In ya motsa 'yar kasuwa kaɗan sai ka ji dubu ɗaruruwa sun shigo. Kaya ya faɗi shi kuma ya hau. Ina fata an fahimta. To haka ya ce, to akwai waɗanda Allah yake wa irin wannan alherin, wala Allah kai kana daga ciki, don haka kar ka ɗaga hankalinka. To saboda haka ‘yan uwa, wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu kula da su. To in mun kula da waɗannan, to alama ce da take nuna Allah ya yarda da mu. Kuma mun abin nan, ok, lokaci ko? To saboda haka kamar yadda na ce, wannan ƙwarya-ƙwarya ne, kamar yadda Malam Awal ya faɗa, wannan somin taɓi ne, ru'usul aqlam ne, taɓa kalashe ne. Insha Allah za mu shirya gagarumar muhadara ta aƙalla awa 2 in Allah ya yarda. In the next time, insha Allah ta'ala, mu zo mu ainihin wato gabatar da ita bayan wannan. Yanzu dai na zo ne mu gaisa da Alhaji, na masa fatan alheri da iyalai da kuma sauran mutanen anguwa da bayan Allah da muke tare da su duka a cikin harkokin da'awa. Muna addu'a Allah ya saka muku da alheri gaba ɗayanku. Allah ya haɗa mu da ku a cikin aljanna. Alhaji, muna ma addu'a wannan guri da ka gina da sauran ayyuka da kai na addini, Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa a mizanin ayyuka na alheri. Allah ya sa wannan ayyuka da waɗannan abubuwa da ka gabatar su bi ka har cikin kabarinka, Alhaji. Allah ya sa ya zama sanadiyar samun rahama da samun albarka. ‘Ya'yanka da kake tare da su suke ta addini, suke ta hidima, ga malam yana nan kullum muna nan tare da shi a majalisi. In dai aka ce yau akwai karatu ko akwai bakon malami, to za ka ga malam a gurin. To wannan irin baya da za a bari, Alhaji, Allah ya sa mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka. Waɗannan ‘ya'ya Allah ya sa musu albarka, ayyukan da ake gudanarwa Allah ya sa masa albarka. Muna tare da bayin Allah a nan gurin, ga irin su injiniya, ga shi irin su Malam Awwal, wanda suna cikin bayin Allah wanda muke harkoki na da'awa tare da su. Wasu abubuwan su buga waya, wani lokacin ma su je da kafarsu a tattauna akan wasu al'amura da suka shafi wasu gurare. To duka waɗannan hidimomi ne na addini, muna addu'a Allah ya saka kowa da alheri. Sannan ga ma'aikatanmu na social media, wanda yanzu wannan lakta duk duniya ana sauraron ta, ana kallanta. Muna addu'a Allah ya saka musu da alheri da hidimar da suke mana wajen yaɗa irin waɗannan al'amura na alkhairi ga baki ɗaya. Muna addu'a mutanen wannan anguwa da yaranku da manyanku da mata da maza, duka muna addu'a Ubangiji ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniyar mu lafiya, kuma ya sa aljanna ta zama komar mu. Za mu dakata ana, Alhaji, gaisuwa ne dama na zo, insha Allahu ta'ala, sai kuma zuwa gaba in Allah ya sa mun sake dawowa. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Amin amin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara wa rayuwa albarka. A lalle bil hakika muna cike da farin ciki matuƙa. A malam, ba za mu iya bayyana maka abin da yake cikin ranmu na farin ciki da jin daɗi ba. A musamman ma iri na. Ina ganin kamar ni na fi kowa jin daɗi da farin ciki, malam. Duk abin da nake na buƙata wajen malam ko kuma na nema wajen malam, ba abin da bai mun ba. Sai dai na addu'a Allah madaukakin sarki ya saka mu da alkhairi. A babban abin da ya rage mun guda ɗaya yanzu shine, malam ya je Jarkwami, ya zo wannan masallaci. Malam, yanzu abin da ya rage kawai watar mu tafi akuya. Idan na je duka karatukan malam sun yi watsu a can, kullum tafiya da ake, yaushe malam zai zo? Sai ce in Allah da malam zai zo. So da haka Allah lawan sai ka Za mu je sai mu kama kafa malam ya je akwai wata insha Allah. Malam, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi, ya ƙara rayuwa albarka. Bil haƙiƙa ni babun da zan iya faɗa wa malam sai dai ko a ce Allah saka da alkhairi. Sai dai bisa kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu.